بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ‘yan uwana a almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren dafa'i, a jalabi, ɗaurin baki, mallaka, duk ana yi da wannan aya mai albarka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Amma za mu ɗan ɗauki kaɗan mu yi bayani a kansu kamar guda ɗaya zuwa biyu idan lokaci ya ba mu dama kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun samu ikon yin hakan. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ba mu samu dama da ikon yin hakan ba, to za mu yi muku bayani iya daidai gwargwadon abin da Allah ya hore mana a kai. Sauran kuma sai a bi mu zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama. Amma kafin mu yi cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Sannan ka duba description, akwai links na channel ɗinmu Muftahul Asrar da kuma Madubin Malam TV insha Allahu ta'ala. Su ma muna masu roƙo da ku yi mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sirrika mujarrabai insha Allahu ta'ala. To wannan sirri za mu ɗauki bayaninsa a kan guda biyun kamar yadda muka faɗa insha Allahu ta'ala. A mutumin da yake da buƙatar ɗaurin baki, kana so ka karɓi bashi ko ka yi aro, to yanda za ka yi, ko kuma a'a ka karɓi bashin sai mai bashin yake takura maka da tambaya. To yanda za ka yi, ɗan uwa mai albarka, sai ka sami baƙar takarda, sai ka rubuta wannan aya da ka gani nan gurin da ka ga mun soke banda nan za ka rubuta, sai ka rubuta ƙafa bakwai. Idan ka rubuta wannan ƙafa bakwai insha Allahu ta'ala, sai a sami wannan baƙin zare sai a nannaɗe layar, sai a sami baƙar fata da baƙin zare again a ɗinke layar, sai ka sami kitson baƙar akuya, afuwan kafin ka sa fatar sai ka sami kitson baƙar akuya ka sa a bayan wannan laya da ka nannaɗe da baƙin zare, sai ka sami baƙar fatar sai a ɗinke da baƙin zare kuma a yi mara baki layar.
To insha Allahu ta'ala, alfarma annabi, duk wanda ka je karɓar wani abu gurinsa kamar ka bashi ajiya ne, matuƙar yana da abun, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Idan kuma bashin yake binka ya takura maka, bijahi sayyidil anam, daga wannan ranar ba zai ƙara tambayar ka ba. Amma ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai aikata ya aikata akan gaskiya. To, na farko kenan. Na biyunsu shine magana akan ɓangaren dafa'i. Idan za ka yi wannan sirri shi kuma akan ɓangaren dafa'i, yadda ake yin sa, za ka sami allo da tawwada, sai ka rubuta ƙafa 33 zuwa kwana 3 ko sati ɗaya. Sai ka sami ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Bayan an rubuta an wanke, a ƙwarya za ka wanke, sai ka zuba ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Yauwa, sai ka samo ƙasar gidan tururuwa a bakwai, sai ka rinƙa zubawa kana sha, kana zubawa kana sha, kana shafe jikinka da daddare in za ka kwanta. Insha Allahu ta'ala, ko sihiri aka yi maka zai karye. In kuma kana yin dafa'in ne saboda neman tsari, to alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare ka. Wannan sirri mujarrabi ne, a yi ƙoƙari ‘yan uwa masu albarka a gwada wannan sirri domin ganin tasirinsa. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, ala kulli hal, kamar yadda muke faɗi, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma idan a yau ka kalli sirrin, a yanzu in muka ɗora ka kalle shi, to in ka kira mu ba za ka same mu ba. Domin mun ɗan yi tafiya. A yanzu haka ma maganar da muke yi ba ma Najeriya, insha Allahu ta'ala. To amma ganin cewar ya dace a ce an kawo sirrin shine dalilin da ya sa muka kawo muku shi, insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna godiya sosai. Ni ne naku a har kullum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar soyayya, ya bar mu tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.